Cikin wannan halin, cikin 'yan kwanakin nan na ga wani yaro a wata ƙasa, yaron bai wuce shekara 7 ba, an tsince shi tsakar dawa a cikin leda ko jakar da ke hannun shi da kayan uwar shi da yashi. Aka ce ina suke, yace sun mutu. Ina za ka? Yace bai sani ba. Kai yanzu nan ko babba ne kai, ya za ka rayuwa? Kwamfulansu a ciki na yayan shi da mahaifiyar shi, yace dama su kaɗai ne suke saura kuma sun mutu, shi bai san da za shi ba. To yau duniya wannan ke nuna mana muna cikin alamatu sa'a, alama ce tashin alkiyama. Kenan mu yi ƙoƙari mu nemi gyara tsakaninmu da Allah, mu nemi sasanta tsakaninmu da Allah, mu yi wasu astighfari. Amma wallahi duk mai jira ya meke kafa ya sha daɗi a wannan rayuwar a nan gaba, ya ɓata kashi lokaci, babu shi, ya riga ya ƙare. Daɗin kawai ka je ka kana da ƙarfin imani. Ajaban li amrul mu'min fa inna amruhu kulluhu khair. Annabi ya ce akwai abin sha'awa akan sha'anin mutumin da yake da imani, shi al'amuran da za su zo mishi dukkan su alheri ne. Idan Allah ya jarrabe shi da bala'i da musiba da tashin hankali, shi kenan sai haƙuri. Fa kana khairan lahu, sai wannan haƙuri ya zama alheri, sai Allah ya rubuta mishi ladan musiba, ya kankare mai zunubai. Don musiba tana kankare zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya tara zunubi bai yi wani aikin da za a kankare mai zunubin ba, sai Allah ya jarrabe shi da bakin ciki da tashin hankali, da yi da wannan sai a kankare mai zunubin. Kaga mumini duk lokacin da ya samu damuwa ana kankare mai zunubi, ba tara sharri ya fada mai sai ya zama mai alheri, sai a kankare mai zunubi. Wa nasabahu asara, idan kuma wani alkhairi ya zo sai ya ce alhamdulillah, sai ya gode wa ni'imar da Allah ya masa na wannan alkhairin da ya samu. Wannan ma gode ta zama mishi mai alkhairi, dan Allah ya ce duk abin da ya maka na jin daɗi, na farin ciki, na murna, in har ka gode wa Allah a cikin zuciyarka da gaɓoɓinka, to wallahi Allah ya alƙawarin sai ya ƙara ma. Kawa Allah godiya ta gaske, ka riƙe shi'uri da jin daɗin ni'imar da Allah baka, wa bikum min ni'matin fa min Allah, ka gode wa Allah a cikin zuciya. Haka Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani dan me? Dan abu gaskiya, ba dan a rubuta a sha ba, ba dan a karanta shi a riƙa liftahara ba, ba dan a riƙa amsar kuɗi ba. Ka san wasu sun mai da Alƙur'ani nan haja, kamar kayan shago ne. Shi sa da sun zo addu'a ba sai ga kowace buƙatar akwai irin ta addu'a. Kamar ka je farmasi ne, wannan maganin tension ne, wannan maganin ciwon kai ne, wannan me ake cewa maganin ciwon zuciya ne. Haka suka ɗauki Alƙur'ani. Idan za a yi addu'a sai ka zance da kaji sun maka ƙulhuwan lahu, to baka ban ƙasa. Da an ce a karanta mai ƙulhuwan lahu, kun taɓa ji an mai rai? Ya da ce ga matattunmu a karanta Ayatul Kursiyu, ya ce Allah ya kare. A karanta Alam Nashra sai ya ce Allah ya buɗa. Da ka da an ce amma ƙulhuwan lahu, in da ka ambace ka awa da ƙulhuwan lahu, to baka daga ciki, baka cikin su, baka ban ƙasa. Kaga Qur'ani bai sauka saboda wannan ba. Allah ya saukar da Alqur'ani dan me? Dan a tabbatar da gaskiya, a tsaye da adalci, sannan kuma shi waraka ne da abin da yake cikin zuciya. Akwai cututtuka da yawa a jikin ɗan adam wanda ba su da magani a duniya sai Alkur'ani. Doktor bai iya warkar da su. Ya daga cikin cututtukan da kuma Allah baya so ka je mai da su. Ka kana da hasada, ciwo ne ko? Mutum mai rowa, marowaci, ciwo ne. Mutum mai keta ciwo ne. Mutumin da yake da girman kai ciwo ne. Duk waɗannan abubuwan ciwuka ne. Ba daktar kin da zaka je ka ce dakta ban da lahiya, ce me yasa ka ce hasada, ce to shikenan kwanta a masu ram zai yi. Sai da mai takarda ya rubuta order, ce je ka can ka sai wani magani ka kasha, hasada ta tafi, zai yi. Amma Alqur'ani wa shifa'un lima fi sudur ne, zai warkar da abin da ke cikin zuciya, kowane irin ciwo. To duk abin da zaka iya samu na magunguna a cikin Alqur'ani, abu na farko shine ya ɗora ka akan gaskiya da adalci, sai ya warkar maka da cututtukan da suke hana ka samun yardar Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar yin aiki da shi da bibiyarsa da karanta shi, domin karatun shi yana daga cikin imani da shi. Da haka Allah ya ce baka sani ba da Allah tashin alkiyaman nan ya kusa. Tashin alkiyama tabbas ya kusa. Sai dai mu sani, ko da kana raye, duk ran da mala'ika ya sallama maka mutu, ai kai tashin kiyama ka ya zo. Mutane za su ci gaba da harkar su bayan ka tafi. Ba wani a duniya wanda zai mutu a canza abin da ake yi, ko akwai? In ɗan kasuwa ya mutu ana barin kasuwanci? Za a ci gaba da kasuwanci. Idan ma'aikaci ya mutu za a ci gaba da yin aiki.
Idan soji ya mutu, za a ci gaba da yin ɗamara da ƙara gara? Babu shi. Idan matsayinki na matar aure kin mutu, za a ci gaba da me? Da yin auratayya. Idan ba zawara ta cika mutu, akwai suna za ci gaba da zawarci. Duk wani abin da ake yi a duniya, dan ka mutu ba a wasawa. Kenan kai kana mutuwa tashin alkiyama ka yazo. Yi ƙoƙari kafin ka koma zuwa ga Allah, kafin ka mutu nan, ka je ma Allah da ilimi mai kyau da halaye na gari, ka sami yardar shi. To wannan shine cin ribar duniya. In ba ka mutu, mutum yayi asara. Shi yasa tashin alkiyama wani abu ne wanda yake Allah yake cewa ma yudrika. Allah ta'ala ya ce annabi baka sani ba, la'alla sa'ata qarib, tashin alkiyaman na kusa yake. Wata rana Annabi Muhammad.